Baiwa Allah, me yake tafe da ke?
To, kafin na ba da labarin abin da yake tafe da ni, don Allah jama'a, ina roƙon ku da ku yi liking, ku yi sharing wannan bidiyo don Allah ya isa zuwa ga mahukunta. A taimake mu a yi liking, a yi sharing, ya isa zuwa ga mahukunta.
To jama'a, ta roƙi alfarma a taimaka a yi liking, a yi sharing domin mahukunta su gani. Labari ne mai matuƙar tada hankali. Za mu so mu ji labarin. Ga wata a kusa da ke. Me ya kai ki wannan bidiyo?
To, wannan dai da take kusa da ni ƙanwata ce. Yawwa. Ita an haife ta farko a matsayin ɗa namiji ne.
Lokacin da aka haife ta?
Eh, lokacin da aka haife ta.
A matsayin ɗa namiji
a matsayin ɗa namiji. Tana da shekara 4 a duniya, sai kuma wannan ɗin mace fito.
Ma'ana tana shekara da aka haife ta tana ƙarama jinjira a matsayin namiji.
Eh.
Bayan ta shekara 4 a duniya, sai kuma yanayin ta ya canja, sai ake ganin siffofin ya mace yana bayyana.
Yes.
Haka ne?
Eh, na ya mace fito akan wanne ya zama biyu, ga na ya mace ga na ya namiji. Yawwa, a jikinta. To ana nan sai aka kai ta asibiti.
A shekara 4n kenan.
Yawwa, da aka je asibiti sai aka ɗan yi gwaje-gwaje da dube-dube, sai aka ce lallai ta fi raja a matsayin ya mace. Saboda haka yanzu a huda mata kunne, a tara mata gashi, a mai da ita ya mace.
Na gane.
A nan shekara 4n ta kenan.
Na gane.
To tun daga wannan lokaci aka canja mata al'amuranta ta zama ya mace, aka saka mata suna na 'ya'ya mata.
Gane. Kuma dai wancan yanayin na ɗa namijin dai akwai shi.
Eh, yana.
Sannan kuma ga na ya macen kuma akwai shi.
Eh.
Amma ta fi raja'a ga ya mace.
matsayin ya Mace, eh.
Sai aka huda mata kunne, aka tara mata gashi, aka raɗa mata suna na ya mace.
aka tara mata Na ya mace. Ana nan dai haka yanzu ga ta nan ta shekara har shekara 18.
Yanzu shekara ta 18?
18, tana cikin wani al'amari. To shine muke kuka ga mahukunta wanda suke da akwai su taimaka mana. Wannan labari duk wanda ya ji dole zai ji jikinsa ya bashi sanyi kuma dai ji ba daɗi. Yawwa, to shine muke neman taimako a taimaka mana dan Allah dan Annabi, wanda suke da hannu da shuni.
Ba wani wanda ya taɓa jin wannan labarin a manya na gari haka ko kuma manya na unguwa?
A'a. Gaskiya ba wanda ya
Sai yanzu ne farkon da kuka tausaya mata.
Yawwa. Yanzu muka tausaya, yarinya ta dawo budurwa. Yawwa, to shine muka ga ya dace a nemi taimako don a taimaka mata.
To jama'a masu kallo, wannan bidiyo ne mai matuƙar tada hankali da kuma darasi a rayuwa. Baiwar Allah ta zo da farko ta zo a namiji, daga baya kuma a halitta ya mace, gashi nan yanzu ya bayyana, kuma ta shekara 18 yanzu haka. Shine ake nema ko wannan bidiyo ɗin zai kai ga mahukunta. Muna fata ku taimaka kamar yadda ta roƙa. Me ya roƙonki yanzu?
Ni dai roƙona ina roƙa ga mutanen ƙasar na gaba ɗaya.
Na'am.
Amma har da na waje sun gani duka, muna buƙatan taimako. A taimaka mana a samu yarinyar nan a kai ta asibiti, a mata duk abin da ya kamata, a mata aiki, ta zamanto a matsayinta na 'ya mace. Ya zamanto abu guda ɗaya kamar yadda kowace mace take da shi.
To shine ku roƙanta, sannan kuma ta roƙi ku taimaka a yi sharing bidiyo ɗin nan, ba dan mu ba, ba dan halin mu ba. A taimaka, wani ba mamaki a dalilin sharing ɗin nasa wani babban mutum ko gwamna ko kwamishina ko ɓangaren masarauta za a iya gani. A taimaka a yi sharing, yana da matuƙar mahimmanci domin saƙon ya isa inda ake so ya je. Muna fata, kin san shi gwamnan jihar Kano mutum ne mai matuƙar bibiyar social media. Gwamna na jihar Kano an shaide shi, mataimakinsa an shaide shi mutum ne mai taimako, kwamishinoninsa suna iya bakin ƙoƙarinsu. Muna fata wannan bidiyon, musamman a kan rashin lafiya, gwamna yana ƙoƙari, yana da tausayi. Muna fata wannan bidiyon ya je ga teburinsa, ko ta hanyarsa, ko ta hanyar kwamishinoninsa, ko ta hanyar SA ɗinsa, musamman wannan SA ɗin nasa a social media, Salisu Yahaya Hotoro, da shine yanzu shugaban matasa, ko ta hanyar MD MD, ko ma ta hanyar waye. Mun yi tawassali da Ubangiji Allah ya kaddarta wannan bidiyo ɗin ya kai ga mahukunta na jihar Kano. Wannan baiwa Allah a jihar Kano take, a jihar Kano take.
Za mu sa lambobin waya kuma za mu sa lambar waya in za a tuntuɓi ɗaya daga cikin makusanta da wadda za su iya contacting masu ruwa da tsaki a kan wannan harkar. Ita kanta Hajiya Fauziya D Suleiman, muna roƙon agajinta, tunda ita ma SSA ce ta humanitarian. In ta gani, da dukkan wadda ya ga bidiyo ɗin ya taimaka ya agaza wannan baiwar Allah.